Duk wanda ya faɗa da mai tauhidi da mai da'awa za ka to san cewa ɗebo kanshi da ya ɗauko kanshi da babu gammo. Wallahi ba zai ƙare lafiya ba sai in ya tuba ya zo ya gyara. Ina fatan fahimta. Don haka wannan majuwa taron dangi da aka Malam Idris Bauchi, wallahi duk wanda ke da hannu ya shirye, duk wanda ke nan ce an ba ni labari, ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan ya aika da saƙo zuwa ga gwamnan Bauchi cewa wallahi ya janye hannun shi akan wannan matsalar. Ba a faɗa da tauhidi a ƙare lafiya. Shine Dr. Sani Muhammad Umar Lemu. Ina fatan fahimta. Ba a ƙarewa lafiya faɗa da tauhidi a wanye lafiya ba a yi. Da haka abin da muke kira shine wallahi gwamna ma zai tuba. Yanzu bayan ya saki malam ma, wallahi abin da ke shine ya tuba, ya zo roƙi gafara. Idan bai yi ba, mu dai wato mu kaman kutare ne. In ka fara faɗa da mu ustazai ba bari ake ba. Ya kamata ku san wannan abin. Yawwa, wannan buzun da ya daga ba buzu muke hawa ba, mu tsarki ake a hau da duwa mai kyau akwai kwanan dare. Ina fatan fahimta. Wallahi ba za mu ƙyale ba, za mu ci gaba da mu dosa aika da addu'o'i da karatuka. Kai ko ba mu komai fa, wallahi sai Allah ya taimake mu Dr. Idris fa. Ko kowa bai wani abu ba, wallahi Allah kai sai ya taimaki masu da'awa zuwa ga addininsa. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka muke kira lalle su tuba, su gyara, su yi marmar su saki malam akan wannan abun da ake ciki, sannan kuma su roƙe shi gafara, su je su roƙe shi gafara in ya yafe kenan. Ina fatan fahimta. Domin sakamakon bai da kyau. Ka je ka karanta tarihi a cikin wanda suke faɗa da malaman Ahlus sunna gaba ɗaya da sunna tun daga zamanin Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda suke faɗa da shi, Ibn Abi Du'adin da Bishir Marisi da abin nan Sha'af, me sunan shi ne wannan? Ga wannan gashi nan suna, waɗanda suka haɗa kai wannan Mutazila suka sa akan ga cutar da Imam Ahmad bin Hanbali da shi Mamun da Mutasim ɗin. Ku je ku kanta ya labarin sai ƙare, ya labarin suka ƙare. Akwai wanda ya mutu ma sai da aka san da aka wanzu za su mai jana'iza saboda masifa. Amma Ahmad bin Hanbali ya rasu, duk gari ya ɗaɗe ɗas, an tafi jana'iza. Dama yakan faɗa cewa bainana wa bainakum dole jana'iza. Ku duba sanda Malam Jafar ya sa ƙasar nan, in ka je sai ka ta ina za ka bi ka je ka ƙara sama Ɗorayi ne ko aka yi misali, ta ina za ka bi ka ƙara sama, saboda mutane ma ɗuɗu da aka yi da jiragen sama. Don ma mun Ahlus suna ba ma jinkirtawa ne, jirage na dira daga ko ina, jib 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 ana ta tahowa. Ina fatan fanta, banda ƙasashen duniya da aka yi mai sallah. Haka da Malam Albani ya rasu a nan wajen da aka harbe shi, me ya faru? Mu mun ɗauka wa mutane ba su zo sallah ba. Muna fira su Malam Musa Sahabi a lokacin ana mai wanka. To a ina za mu yi sallah? Mu ɗauka mu ɗaliban kawai za mu yi a mai a nan masallaci ne ko maza a can wajen ana muna tunani. Malam Musa Sahabi sai ce wallahi in ba mu da gaske mun gari ya waye ga wannan sai ta ƙwace a hannunmu. Ya ce in mutum ya lattin zuwa ko sai dai aje mota a can falladan. Kamar an nuna Malam Musa ko ashe amma haka ya faru. Gari na wayewa da aka fara ɗuɗɗowa, ana buɗuɗɗowa malam can, wallahi sai dai ka aje mota ka falladan, in ka to ta hanyar kuma sai dai ka aje a Sakaru. Haka gari ne ɗinke ɗin ranar bacin kasuwa. Ahlus sunna kenan. Amma za ganin ke kaman kowa na faɗa da su. Ina fata an fahimci wannan abun. Haka baka kuma da yawan rasuwa, to haka waɗanda suka yi faɗa da malaman haka za ga sanan su sun mutu, ba san ma sun mutu ba. Ba sai na setting example da wanda suka yi faɗa da shi sun mutu ba, ba ma san sun mutu ba, janazar su wasu tsaro suke zuwa suna yi. To duk wanda ya faɗa masa tauhidi bai ƙara lafiya. Da haka ku san wannan magana, ku je ku gyara wannan lamari din. Allah samu dace.